Nan ba za ki taba zama mai tsafta ba. Abinda zai sa ki zama mai tsafta a matsayin ki na ya mace, abubuwa ne kamar haka. Karfe nawa kike tashi daga bacci? Shi yasa kullum nake challenge din iyaye mata. Yarki ba za ta taba zama mai tsafta ba idan kika batta tana tashi sai sallan asuba. Wallahi ba za ta yi tsafta ba. Ki rubuta ki aje, saboda a gidanki ya fi sauki, ita kaɗai take kwana a gidanki, babu mai matsa mata. Muna ganewa? A gidanki ne za ki koya mata kiyamun laili, akalla ba a ƙasar ba tashe ta ƙarfe 4, 4:30. Koya mata wannan sallan daren, koya mata time ɗin da kika bata na wannan daren zai taimaki 'ya'yanki. Amma yau 'ya'yanmu sai su zauna chatting har ƙarfe 1, ƙarfe 2 dare, sallan asuba ya wuce su. Sai ki ce yarki tana university, ba za ki je ki duba ta ba, ta yaushe za ta yi tsaftar? Yarinyar ki ba ta da schedule. Sai a zo a je aure, wata ɗaya an koro yarki daga gidan aure, akwai matsala. Mun gane wannan? So iyaye, dole mu canza schedule ɗin 'ya'yanmu, tashe su da daddare. Iyayenmu da suka haife mu, mu wayannan batch B mothers da muke nan, iyayenmu duk da suka tashe mu, za a tashe ki da daddare, kwanciya wannan ke kwanta, wallahi buɗe kafa sai an bincike ki. Fitsari za ki je ki, sai an tabbatar da ki yi tsarki mai lafiya. Amma yau yaran mu shekara 2, shekara 3 wasu yin tsarki, ta yaya za ta yi tsafta? Yarki ana monitoring wanke kanta da kitsanta, kin sani ta tashi a haka, za a mata lalle, za a gyara ta, za a mata waye, duka an san wannan. Amma an waye gari ke baki yi ba, yarki ba ta yi ba. Menene yake faruwa? Mai shara na nan, mai wanke wanke na nan, yarinya ta girma, ta bunkasa, ta batse, amma ta tuka tuwo bata iya ba, shara bata iya ba. Ina kika fito masa makaranta? Ina za ki makaranta? A hakan makaranta kuma za a koro miki yar. Ga ilimin yana nan, amma babu mu'amalar cikin gida. Kazanta, kazanta, kazanta. Muna ganewa? Ga rashin iya magana. Abu na uku da aka bani kenan ko? Aka ce rashin iya magana. Rashin iya magana, kowa yana son kyautatawa, yana son a mutunta shi. Allah ya ce wa karramna bani Adam. Allah madaukakin sarki ya karrama dan Adam. Dan Adam ba abun wasa bane. Shi yasa ƴaƴanmu yanzu gashi na mun waye gari, mu ne zaki ga irin wayan na waye gari. Maman Muhammad ne ta zo. Maman Muhammad ba maman ɗanki ba ne? Ma oh, ita ta haifi Muhammad, kawunsu ne zai zo, kanin baba, kanin mama, wan baba, wan mama, ko yar mama, yar baba, haka za a zo. Ba su Mujahid ne ta zo. Ba mama, gwara ma ki ce mama, mama ne ta zo, maman Kaduna, maman Kano, baban Lagos ne ya zo, baban kaza. An gane, an san wannan. Amma yaran mu karkab yau mun waye gari mutunta na gaba da su babu. Mun gane wannan magana? In za a yi gaisuwa da safe, in za ki shi yasa duk wanda yake da wayo, yara ƙanana yana koya musu wani abu. In aka yi sallan asuba su zo su yi gaisuwa, in aka yi sallan azhar su zo su yi gaisuwa, idan aka yi la'asar su zo su yi gaisuwa, in aka yi magariba su zo su yi ga kafin ki ankara yaron ki yayi gaisuwa. Amma wai yara manya manya suna wuce ki a hanya, ni kan wancan ba Aishan gidan su wani bane, ni ce. Sai kin ce ba gaisuwa ne, sannu, ta yi zugugui zugugui ta wuce. Ana haka ake yi. Kuma ya za ta yi ta mutunta mutane? Ta yaya haka? Kina anticipating daga sama ne za ta mutunta mijinta? Last time an yi ta kai komo, an yi ta kai komo, ana ta maganganu, ana ta kai komo wai akan gaisuwa. Yanzu dan Allah mu ji tsoron Allah, is gaisuwa an issue? Gaisuwa har ya isa abin da zai zama issue? Gaisuwa issue ne? Har kai kin san wannan right din? Abin da baki sani ba shine duk namiji mai tsoron Allah da bin sunnan ma'aiki Rasulullahi sallallahu, wallahi ke karan kanki kina so ki masa biyayya, saboda ke biyayya shine hanyar shiga aljannan ki. Abin da fa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga bakin da baya ƙarya yace duk matan da mijinta yake fushi da ita, in ta yi sallah ba a karba. Ku gani, sallah shine bambance musulmi da wanda ba musulmi ba. Wanda ya musulunta yau, saboda girman sallah, duk wanda ya musulunta yau zaki ce ya shiga addinin sallah. Ba ka ake faɗa ba? Me yasa ake cewa addinin sallah? Saboda shine ginshikin ƙarfi addini. Ku duba sallah, ke da kike cewa ba za ki gyara magana ki masa ladabi da biyayya ba, cewa aka yi fa idan kika kwanta kika mutu, farkon abin da za a tambaye ki shine sallah. Farko abin da za a tambaye ki fa shine sallah. Next a tambaye ki azumi uku, a tambaye ki mijinki.
Ba a yi maganan zakka ba, ba a yi maganan hajji ba. A ce mijinki ya ce zai yi mu'amala da ke, ki ce ba za ki yadda wannan mu'amala ba, lafiyar ki kalau, ga ci, ga sha, ga sutura, ga komi, babu wata larura a rayuwarki. Mala'iku suna tsine miki, rayayyun da suke cikin ƙasa, suke sammai suna tsine miki, wanda suke cikin ruwa suna tsine miki albarka. Ina za ki je da irin wannan tsinuwan? Allah ya la'ane ki, ina za ki je da wannan? Ashe ba za mu zauna mu bincike me auren ba kafin mu yi? So kar ki ɗauka 'yarki za ta yi aure. We met in the university with him. Yes, yeah, he's okay. I just find out him, he's so calm, he's gentle, he's presentable. Sai ka ji magana babu Allah cikin zance. Wa ya gaya miki aure haka yake, baiwar Allah? Kina haɗa turanci, an gaya miki aure turanci ne? Aure turanci ne? Ba ga shi nan muna ta yawon neman 'yancin ba? Ai magana, ki ce kina neman 'yanci, is my right. It's my right. You want to find out your right in matrimonial home. Keep on finding the right. Go ahead and do it. Nobody is stopping you, ai. Nobody is stopping you. Ki ta neman right. 'Ya'ya na bazar bazar a titi. Mun gane wannan? So magana da daɗi. Kun ga irin wannan ba da haƙuri? Kin yi laifi, Allah Ubangiji ya ba haƙurin fa, ba wai ana ba da haƙuri. To ka yi haƙuri. To shikenan, ka yi haƙuri. Ke ma kin san akwai matsala. Idan ba za ki yi wa mahaifinki haka ba, to ki rubuta ba za ki yi ma ƙawarki ba ma, balle a ce za ki yi wa mijinki. Magana da daɗi, kyauta, a baki abu ki yi godiya. Na gode, Allah saka da alkhairi, Allah sanya albarka. Akwai wasu yare da na sani suna Bauchin nan. A sai ce, "To an gode." Wai to an gode. Ni as far as I'm concerned, rashin kunya ne, rashin mutunci ne. Muna ganewa? Idan za ki yi godiya, ki yi godiya. Shi yasa a hasada, muna ganewa? A hasada akwai hasadan da mutane da yawa suna hasada, ba san suna hasada ba. Ai dole ai ci gaba da magana. Yana magana dole dole. Sannunku. Muna ganewa? A hasada akwai hasadan da dukkanmu muna yi, ba mu san muna yi ba. Muna gane hasadan? Muna gane hasadan? Allah sa mu a danshinku. Muna ganewa? Kin ce amin? Hasada ce. Muna ganewa? Yanzu na zo, ba Amina za a aurar da ita ba? Ba za a aurar da ita ba? Idan na zo, abin da kawai cancane sai in ce, "Oh, maman Amina, ashe Amina ta girma, za ta yi aure. Allah ya sanya albarka, Allah ya kaɗa fitina, Allah ya sa mijinta ne. Ubangiji rahama, Ubangiji kawai ba su zuriya tayyiba." In ta addu'a, in ta addu'a. Sai can zuwa, to Allah sa ma danshin su, su wacce ma suna gida har yanzu shiru. Allah sa ma danshin su. Malamai suka ce hasada ne. Muna ganewa? Idan za ki yi wa mutum addu'a, ki yi addu'a kawai. Wannan ke in za ki ce Allah sa mu a danshin ku, sai kin ga muryar ki ya wani rawa. Sai ki ji da ke ne 'yarki ta yi aure, yi mata addu'a kawai, in za ki mata addu'a kawai. Ya sai gida, oh, alhamdulillah, ashe kun samu muhalli. Allah ya kaɗa fitina, Allah ya wa rayuwa albarka, Allah ya ƙara buɗi, Allah ya ba ku na aljanna. Kina ta addu'a, mala'iku suna miki amin, su ma suna roƙon miki Allah ya baki wanda ya fi wannan. Sai ki ce, "Allah sa mu a danshin ku, gida kenan, Allah sa mu a danshin ku." Zuciya yana karanta miki wani abu daban. So Allah sa mu a danshin ku hasada ce. Mun gane? In za ki addu'a, ki addu'a. So haka godiya, in za ki gode, na gode, an baki abu, na gode, Allah saka da alkhairi, Allah ya sanya albarka, Allah ya sa da hidiman aljanna ne, na gode, na gode. To an gode. Ke karan kanki wallahi kin ji ba shi da daɗi. Muna ganewa? Ba shi da daɗi. Godiya ki ke karan kanki, wanda kika bata ta godan ma kuma ke ma kuma kin samu lada. Muna ganewa? Sa'annan muna maganar iya girki. Cikin counseling ɗin da muke wa yara, abu na farko da za a tambaya shine a gidanku dole akwai abin da ke so ki ci ya fi miki daɗi. Akwai abin da mijinki yake so ya ci ya fi masa daɗi. A wannan 'ya'yanmu saura wata 6, wasu wata 3 a aurar da su, sai a je koya musu snacks ɗin cincin. Uwar miji ne za ta ci cincin? Magana na gaskiya, mu ji tsoron Allah. Uwar miji ce za ta ci miki cincin? Wa za a yi wa cincin ɗin yanzu da cututtuka yawa? Ana ce avoiding flour, kar a ci flour. Tuwon gero bata iya ba, tuwon alkama bata iya ba, tuwon dawa bata iya ba, tuwon masara duk bata iya ba. Gwaten acca bata iya ba, tuwon acca bata iya ba, pudding ɗin acca duk bata iya ba.
Wannan duk bata iya ba. Miji ya kama diabetes, ga ciwon sugar all over yanzu, yana da cuta, ko maman shi tana da cuta, ko yan uwansa suna da cuta da ake so a masu special diet, babu, bata iya ba. Ta je ta koyo shawarma. Waye zai ci shawarma? Ha, mu yi magana mana, muna ganewa? Waye zai ci shawarma? Wallahi mu canza lale, iyaye mata. Ta zo tana girki, ni saboda kyama na gaya wa student akwai abubuwa guda biyar wanda yake iya kashewa mutum aure. Cikin fastest one din a wannan ko akwai kyama. Kyaman nan miji akan kuda, kuda da muka sani a ruwan wanke-wanke ya gani ya kashe masa aure. Kuda da muka sani. Mijinki wata part ɗinta bac, wallahi wata cin abincinta zaki amai. Duka iyaye ido kiga tana can sannan ko muna ganewa zaman cin wani ko zaman cin abinci ki natsu kawai ki ci abinci ko yana burge shi. Iyayenmu Allah ya musu albarka, Allah ya saka musu da alkhairi. Wallahi zaman cin abinci ma sai an monitoring ɗinki, ya kike zama ki ci abinci. Za ki ci abinci, hannunki za a kula da shi, faracinanki a kula da shi, a tattara wurin a gyara. Da daddare ana bin faɗin Annabi sallallahu alaihi wasallam, ba a barin kwanuka barkate, a shiga bayan gida a rurrufe bucket ɗin, a yi waye, a gyaggyara, saboda Annabi ya ce akwai cuta da yake saukowa da daddare yana faɗawa a cikin, in ya sauka ba shi da magani. Amma su waye suke gyara? Babu. Mun gane wannan? Saboda haka tun yanzu za ki fara koya mata girki, ki nema mata time. Of course kina so ta haddace Qur'ani. Idan ta haddace Qur'ani aka je aka koro ta, ina amfani? Idan tana da izu 10, ta iya abinci, ta iya magana, ta iya tsafta, ta iya mutunta mutane da kimanta mutane. Kullum yana zuwa gida, "Mama, na gode fa, Allah ya saka da alkhairi." Yayi ta godiya, yayi ta godiya, ba san godiyar me yake yi ba, shi ya san yana jin daɗin zama da ita. Na biyar shine kololuwa. Kololuwan da wata baiwar Allah ta ce mana a hada da tsoron Allah. Duk abin da zaki ki ji tsoron Allah. Duk abin da zaki ki ji tsoron Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana, kullukum ra'i wa kullukum mas'ulun an ra'iyati. Kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati. Dukkan mu nan makiyaya ne, za a tsaye da mu a tambaye mu game da abin da aka ba mu kiwo. Amanan Allah da ya baki na jikinki, wallahi abin tambaya ne. Ba za ki taba zama successful a gidan aurenki ko a mu'amalar rayuwarki ba matuƙar babu Allah a cikin al'amarinki. Idan akwai Allah cikin al'amarinki, kina tsoron Allah, kina bin sunnan ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sallah baya wuce ki. Banda lalacewa irin na yanzu, wata wai zuciyarta ya samu nutsuwa shine ta sa waƙa da kiɗi ta ji kafin ta yi bacci. Banda lalacewa. Menene matsayin kiɗi? Me Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce game da kiɗi? Me ya ce? Ina tambaya, ina tambaya. Eh, an ce duk wanda yake jin kiɗi za a cika kunnensa ranar gobe kiyama da dalma na gidan wuta. Haka ne? Amma yau yarki ne za ta zo tana jin waƙan kina dariya, kai 'yan zamanin nan da da waƙa ana ta jin kiɗi, ki danna gida yana dididim dididim dididim, kin sani. Ki je gidan aurenta ba za ki ji kira'a ko ɗaya ba sai dididim dididim, matattaran aljanu. Wani kin ɗauka masifan da yake faruwa ai is not ordinary. Ki rasa masifan ta ina yake zuwa saboda an saba wa Ubangiji. Za a yi sallah, suturan da kika sa bai yi ba, ba zai ishe ki sallah ba. Wurin da ya kamata ki sallah ga wurin, ga yadda ya kamata ki sallah. Ki nemi karatun ibada, ilimi bai ishe ki ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana, idza atakum man tardawna dinahu wa khuluquhu, ya ce fazawwijuhu, illa ya ce takun fitnatu fil ardi fasadin kabir. In ɗayan ku ya zo neman auren yarku, ya ce ku bincike addininsa, ku bincike ɗabi'unsa. Haka ne? Na ba da wannan labarin kuma a Kari Estate zan baku. ‘Ya'yanmu na aure, muna nan muna hidima da dibulan, muna hidima da cake, muna hidima da carpet. Yar ba a gaya mata ina ne muhallin mu'amala ba, inda ba mu'amala, ina ne haramun, ina ne halal. Ta aure shi, tun da ta aure shi yake luwaɗi da ita, ba a tashi gari ba sai da tsutsa suka fara fita a duburanta. An kai ta asibiti, 3 days later she died. Ku iyaye kun karɓa akwati, kun karɓa kuɗi, kun cinye kuɗi.
Ita ta je can yau a kawo mata a bata, tana fama, ta kasa buɗan baki ta yi magana saboda tana gani kamar halal ne, bata sani ba. Sai da ya harshe da ita lahira. Muna ganewa? Sa'annan juriya, juriya. Muna ganewa? Idan kika zama mai juriya, Allah Subhanahu wa Ta'ala ya sa kina da juriya, duk abin da za a miki za ki yi observing. Wani lokacin sai ki ga ba martanin da kike mayarwa yau ki mai da gobe, za ki zauna ki jure saboda 'ya'yanki, ki jure saboda ki san cewa ke kina standing for society, ke uwa ce, ke uwa ce wanda ake kallon ki da ɗabi'u da yawa. Wataƙila mutuwan aurenki ko fita daga aurenki zai taɓa mutane 1000. Wataƙila babanki lafiyarsa shine juriyanki a gidan aurenki. Muna gane wannan? Wataƙila babanki ya zo ba komi kike faɗa ba, kika jure duk abin da ya same kika jure, matuƙar yana kamantawa sai ya zame miki alkhairi. Muna ganewa? Ni wayannan na bayan nan banda surutu, ku to ku tafi kai kai. Bayar Allah, ku je waje mana, surutun ya min yawa ne. Tunda ba ji kuke ba, ku fita, tun ba auren za ku yi ba, ku ai ko aure za ku yi. Abin da ya biyo baya, ƙawaye. Ƙawayen nan da muka gani, ƙawa tana kai ki aljanna, tana kai ki jahannama. Nana Khadija, Allah ya ƙara mata yadda, lokacin da za ta ce tana son Annabi sallallahu alaihi, wa ta tura? Wa ta tura? Ba ƙawarta ba? Ƙawarta ba? Ƙawa na kirki wanda ta tabbatar da cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi, ta tura ta. Ke ƙawarki yau ƙawa ce wanda zaki matsa siket kina yawo a titi, tana kin sa gashin ido, tana ce miki kin yi kyau. Ta san haramun ne, tana ce miki yayi kyau. Ƙawa ce wanda kin haɗa azahar, la'asar, magariba, isha'i saboda biki, ta ce miki da Allah bari kawai za mu haɗa da asuba. Ƙawa ce ana nan bazar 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 bazar, ki ganta ta shiga motan wane, gobe ta shiga, ke kaiwanci da cire hijabin nan ki aje. Ƙawa ce wannan. Ƙawa ce wanda za ta ce ba a bin namiji, duk wanda ya bi namiji zai mutu maraya. Ki tsaya. Ranan gobe kiyama za a zo ana walle-walle tsakanin ƙawaye da abokanai. Duk ƙawarki na gaske, wallahi within yourself kin san ƙawarki na gaske, kin san ƙawarki ba na gaske ba. Akwai ƙawarki da dole ki rabu da ita, ki taya ta da addu'a, domin binta ba zai ƙara miki mutunci da kima ba. Muna gane wannan? Ya kamata mu san wannan. Iyaye, ya kamata mu tantance wa 'ya'yanmu ƙawaye, kuma ku ƙawayen amarya ku ji tsoron Allah. Ta yi aure, kuma ina roƙon Allah Subhanahu Wataala, wanda ba ku yi aure ba ya ba ku mazajen aure na gari. Amma me za a yi? Ku taimake ta da addu'a ta zauna lafiya, ba ku dinga binta bamba to bamba kuna so ku ji menene ba. Allah Subhanahu Wataala ya ce mana za a zo ana walle-walle tsakanin abokanai da ƙawaye. Za a ce ya wailata laitani lam attakhiz fulanan khalila laqad adallani an dhikri ba'da iz ja'ani. Za a zo ana walle-walle, yana cewa ya kaitona, ko ki ce ya kaitona, da ban riƙe wacce ko na riƙe wane ta zame min ƙawa ko ya zame min aboki ba, hakika ta ɓatar da ni ko ya ɓatar da ni bayan ambaton Allah ya zo mun. Wani ambaton Allah? Ke ba za ki sallah akan lokaci ba, ba za ki ce ai sallah ba, ba za ki ce komai ba, ba za ki taimake ta ba, sai ki wulaƙanta ta, ki zuba mata da mutunci, kuma kina cewa wai classmate ɗina ne, mun tashi tare. Karki ba ban yin ta da Allah. Mun yi magana girmama ɗazun, na yi maganar girmama na gaba ko? Idan duniya da gaskiya, uwar mijinki uwarki ce. Annabi sallallahu alaihi wasallam an ce, an tambaye shi waye kama duk duniya, waye kamata namiji ya girmama, aka ce uwarsa. Sai da ya kira uwa sau nawa? Sau uku. Mace waye kamata ta girmama mijinta? Mace tana da gida biyu ne kadai a duniyanta. Ba ce gidan ubanki ba, ba ce gidan mahaifinki ba, ba ce gidan babanki ba. Mace gidajenta biyu nan da aka faɗa, na farko gidanta nan da aka faɗa shine ina? Gidan mijinta. Na biyu kabarinta. Su ne gidajen mace guda biyu. Yau idan a cikinmu akwai wayanda iyayensu wallahi ba su da kirki, amma Allah ya sa mahaifiyarki ta zame miki jarrabawa, yaya zaki canza ta ne? Zaki canza ta? Idan ba za ki canza mahaifiyarki ba, idan mahaifiyarsa muguwa ce, ba ta da kirki, sai dai ki taya ta da addu'a. Ko ba min lalacewa ta, ta haifa ɗan da kika aura.
Ta haifi ɗan da kika aura da ya raba ki da zina. Ashe dole a ɗaga mata tuta, ita ma a bata mutunci, a bata kima, a bata martaba. Baki mata addu'a ba, ko ba komi, rai yana son mai kyautata masa. Yau ta miki mugunta, kin kyautata mata, ta miki mugunta, kin kyautata mata, ta miki mugunta, kin kyautata mata. Wata rana wallahi za ta sudu ta ce, "Wannan wani irin yarinya ne?" Da kanta za ta zo tana faɗa, ta ce, "Kai, yarinya nan yar albarka ne, na mata, na mata, na ai ba wai bata san tana miki ba ne." Idan addu'anki yayi karanci, za ki samu abubuwa daban-daban. Ki sani gidan aurenki ba wurin wasa ba ne. Ki kama kanin miji, a'a, ki kama abokin miji, ana wasan tara tara ko wasan 12 12. Ki kama mutuncinki da kimarki. Sannan na ƙarshe shine waya. Waya ba, handset, salula ko ya kashe aure ya fi dubu, yana kan kashewa. Ya kashe aure ya fi dubu, yana kan kashewa. Ya yi waya, kina so ki find out wane ne a wayan. Amma a nan ina so in ja hankalin maza, wallahi na faɗa, na sake na faɗa. Miji shi yake sa ɗauki waya a bincike shi. Yaya za a yi a bincike shi? Duk namijin da zai ce yau ga waya ta, je ki ɗauko min, yau aike ki, gobe ki ɗauko min, jibi ki je ki ɗauko min, gata ki ɗauko min, wallahi mace zuciyanki ba zai ce ki buɗe wayan ba. Domin kin gaya, ya gaya miki cewa ya yi dake. Dan Allah mu ji tsoron Allah. Duk yadda imanin mace ya kai, za a ce yana wanka, ga kumfa a jiki, waya ya yi, "Karki taba, karki taba, karki taba," ya fito da gudu. Bai ce ki buɗe waya ba? Dan Allah ba cewa yake buɗe waya ba? Muna ganewa? Shi ran mutum, dukkanmu nan na yi magana, na sake na yi magana, mu ji tsoron Allah. Mata ibada muke a gidan aure, maza ma ibada suke a gidan aure. Dukkan mu ibada muke yi. Muna ganewa? Dukkanmu nan babu wanda baya kan hakki na Allah subhanahu wataala, baya kan tsari na Allah da manzo sallallahu alaihi wasallam. Mazan ba an tanadi wuta da aljanna don maza ba ne zalla, ba an tanadi wuta da aljanna don mata ba ne zalla. An tanadi aljanna da wuta ne dukkan mahaluki da Allah ya halitta. Wanda ya bi Allah da manzo sallallahu alaihi wasallama, Allah ya masa rahama, shiga aljanna. Wanda bai bi ba, ya je the other way. Muna ganewa? Amma ina daɗinta, ka auro yarinya daga gidan mahaifinta, an ɗauka an baka amana, ka zo ka dawo tana zaune 24/7, ka ɗauki waya kana ta yin waya har tsakan dare, ana kiranka a gadonka na sunna, kana chatting da wasu mata, kuma in ta gani ka ce ta taba bala'i. Da wanne za ta ji? Let her be sure me kake yi. Ka bar matar sunnan ka for 6 months, 1 year, babu mu'amala. Haka ne? Ka batta babu mu'amala, ana ta fama. Kuma tana so ta find, ta tambaye ka, ka ce babu komai. Ka ce kai babu wani, baka san darajar waliyi ba, baka san darajar wakili ba. In an ce a je a muku sulhu, ka ce idan kin kai ni sulhu a bakin aurenki. Komi ba kya so, ba ka so. Watan ta zauna a kunci. To gaskiya mu ji tsoron Allah. Ke kuma ki sani aure ibada ce. Property shi, in ya mutunta kanshi, property shi property shi ne. Ki taya shi da addu'a. Miji mai kunya mai kunya ne. Mun gane wannan? Miji mai kunya mai kunya ne, miji mai tsoron Allah mai tsoron Allah ne. Shi yasa tun farkon ki yi ƙoƙari ki zaɓa mai tsoron Allah. Muna gane wannan? Sannan ana magana, abin da yasa na ɗauko wannan, gashi sun yi kusa. Ɗazun da aka yi magana na maza, sai kuka ce cin amana. Waye za ta gaya mana wani irin cin amana ake nufi? Wani irin cin amana? Ya nemi ƙawarki? Neman ƙawa cin amana ne? Cin amana ne neman ƙawa? Me yasa kika ce cin amana? Cin amana da cin amana ba ya nemi ƙawarki ya aure ƙawarki ne cin amana ba. Cin amananki shine ƙanwarki, yarki, ƙawarki a cikin gidanki ya nema ya zina da ita. Ya ci amananki. Wannan cin amana ne ko ba cin amana ba ne? Wannan shine cin amana. Amma amarya, ki ji ni da kyau. Ƙawaye, idan ƙawarki ta zo, kika buɗa mata garkaf abincin mijinki, tana cin abinci, tana cin abinci, ga ta da dimple, ga dogon wuya, ga ta iya magana, ga ta kyakkyawa, kika bata access to your husband.
Ba fa dangin mamanki ba ne, ba na babanki ba ne. Ba abin da ya haɗa kuma ƙawance ne na makaranta. Ta ga miji kuma tana so, wanda kuma ba haramun ba ne. Wannan cin amana ne? Ha? Ba kun ce cin amana ba ne? Ta ina ta ci amanar ki? Ke ce baki riƙe mutuncin mijinki da kimar mijinki ba. Kin ɗauki labarin aurenki kin sa status. Kin ɗauki labarin aurenki kin baza shi a duniya. Kin gaya musu cewa mijinki mijin aure ne, yana da kirki, yana da kyauta. Mutum ne mai lafiyayyen namiji, mutumin ne mai sanin darajar ƴa mace. Waye ba ta son ta aure miji mai lafiya? Waye? Oh, cin amana ko? Za ki ga cin amana. Muna ganewa? Nana Fadima, Allah ya ƙara mata, kai, surutu nan ya yawa. Nana Fadima, Allah ya ƙara mata yadda. An ba ta labarin wata mata za ta riga ta shiga aljanna. Haka ne? An ba ta labarin wata mata za ta riga ta shiga aljanna. Zuwanta gidan so uku. Ta zo na farko, ta ce za ta mata, ta zo kitso, ta ce mijinta baya nan, bata mata kitso ba. Ta zo na biyu, ta ce mijinta baya nan, ta zo da ɗanta Hussein Hassan, ta ce kin zo da ɗa ban nema izini ba. Ta zo na uku, ta zo da Usaini, ta ce ban ce za ki zo da Usaini ba, da Hassan na ce za ki zo. A karo na huɗu, mijin ya ce da duk wanda ta zo ki mata. Mijin ya zo ya doka sallama, da ta ji ta sai ta ce mata, tashi ki shiga ɗaki, ga mijina. Yar fiyayyen halitta na Muhammad sallallahu alaihi wasallam, shugaban matan aljanna, ta tada ita ta ce ki shiga ɗaki. Tana kallo ta window, ta ga yadda take ririta mijinta, saboda mijinta is a no go area, ba ta so a ga mijinta. Ke kwa mijinki gwanjo, ke wayayyiya yar boko, kin sha jami'a, kin waye. Eh, kuma kin ce cin amana. Da Allah, my friend is going back, please. Da Allah, honey, ɗan taimake ta kaɗan, ba ta ride. Gobe ta dawo musu gida, sun kulla, baki san me suka faɗa ba. Wata tana gaya mun yau, wani ne ya gaya mun, ya ce mun wai matarsa, wai kawar matarsa ta rasu, sai matar ne ta ce wai da kawarta ta rasu, sai mijinta ya ce, kai, tana da sirri, wallahi kawarkin nan tana da sirri. Zai wub da ita a ina? Kawar ta riga ta rasu fa, sai da ta rasu fa, sai yake gaya wa matarsa tana da sirri. Kin san me sirrin? Akwai magana, namiji ya gaya maka haka, akwai magana ai. Akwai lauje, babban lauje ma. Muna ganewa? Sannan maza yawanci suna da girman kai, ba sa wa mata uzuri. Muna ganewa? Suna da girman kai, ba sa uzuri. Wallahi abubuwa da dama zan tsaya daga nan, zan takaita ba don komai ba, saboda za a raba I was there. Za a ɗan yi rabon I was there, kuma ga magariba ta kusa, saboda a samu a watse da wuri. Mun gane ko? Wayannan duk point ɗin da aka kawo ba ni na kawo shi ba, duka taron nan ne aka haɗu aka kawo. Haka ne? Ubangiji rahama, Ubangiji kuma ya taimake mu mu gyara akan 'ya'yanmu. Wanda muke yi mu ma mu gyara, mu roƙi Allah subhanahu wataala ya mana albarka. Masifa da bala'i da muka shiga yau ana kallo, 'ya'yanmu yadda suka bazama karuwanci, 'ya'yanmu sun zama mazinata, iyaye sun zama mazinata. An tashi daga abin da aka sani na kunya da kima da daraja, mun koma wani rayuwa daban. Muna ganewa? Mun tashi daga mutane mun fara zama dabbobi. Mun zama dabbobi. Don Allah, a cikin sallolinki, a cikin sallolina, a cikin addu'o'inki, a cikin nawa, a cikin namu gaba ɗaya, mu sa juna a cikin addu'a. Yaran mutane sun lalace, auraraki ya lalace, masifan da muke fuskanta na tsadar rayuwa, mu kaskantar da kanmu zuwa Rabbul Izzati, mu roƙi Allah, mu gaya wa Allah, Allah zai dafa mana. Da wannan nake cewa ina yi wa amarya fatan alkhairi. Allah Ubangiji ya zauna da su lafiya. 'Ya'yanmu da ba su samu mazajen aure ba, Allah ya ba su, ya fidda su gidaje lafiya. Sallu ala nabiyil karim. Kar a tashi fa, in an yi addu'a I was there za a raba da Allah. A ɗan sallu ala nabiyil karim. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع الدعاء. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، تجعل الحزن إذا شئت سهلا. الله والله رب لا يشرك شيئا. Allah, muna roƙon ka rufa mana asiri duniya da lahira.
Ka mana albarka, ka yi wa mazajen mu albarka, ka yi wa 'ya'yan mu albarka, ka yi wa zuriyar mu albarka, ka yi wa al'ummar mu albarka baki ɗaya. 'Ya'yan mu da suka lalace, ka musu albarka, ka shiryar mana da su. Allah ka sa mu fi ƙarfin zukatan mu. Allah ƙara mana haƙuri da juriya a rayuwar mu. Allah ka iyar mana abin da ba za mu iya ba. Ya Allah, muna roƙonka duk masu kunci a cikin zuciyarsu, Allah ka warware mana. Allah, muna cikin damuwa, Allah ka ba mu mafita. Allah, kai ne ubangijin da ka isa bisa dukkan komai da kowa. Allah ka zaunar da mu a auren mu lafiya, ka ba wa mazajen mu ƙarfin ciyar da mu halal, shayar da mu halal, da mana sutura na halal. Ka ba wa iyayen mu ƙarfin ciyar da 'ya'yansu halal, shayar da su halal, da musu sutura na halal. Allah, mun roƙe ka, ka rufa mana asiri duniya da lahira. Bukatun mu na alkhairi, Allah ka biya mana baki ɗaya. Yadda muka zo bikin nan lafiya, ka mai da mu gidajen mu lafiya. Ya malikil mulki, ya zulal wal ikram. اللهم أنت ربي لا إله إلا أنت عليك توكلت وهو رب العرش العظيم. ما شاء الله كان وما لم يشاء لم يكن، لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اعلم أن الله على كل شيء قدير، وأن الله قد أحاط بكل شيء علما. اللهم إنا نعوذ بك من شر نفسي ومن شر كل دابة أنت آخذ بناصيتها ربي على صراط المستقيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. To. Amin.